Assalamu alaikum. Harajin Tsoho Return kashi na 5.
Sabon zanin Ammani ya ɗauko ya naɗe shi a ciki saboda ba kayan jariri a gidan. Ammani wani zazzaɓi a jikinta da wani masifaffen ciwon kai, kwanciya ta yi akan kujera tana rawar sanyi. Zuciyarta cunkushe take da tarin damuwa da bata san ta ina ma za ta fara ba. In ta ce tana son warware su, mahaifinta ya kawar mata da budurci, kuma a matsayinta na budurwa wacce bata taɓa aure ba a ce ta haihu. Wannan wace irin masifa ce take ciki a dare guda? Abba ko dauriya ce kawai yake a matsayinsa namiji, in bai yi juriya ba haihuwar guzuma za a yi, a zo a yi ba wan ba ƙanin. Da ƙyar ya ja ƙafa zuwa toilet ya yi wanka don ya samu natsuwa. Ya fito ya kimtsa cikin jallabiya da gajeren wando. A lokacin ya lura Ammani na rawar sanyi. Da sauri ya isa gunta ya ɗauke ta cak zuwa gado ya kwantar da ita, ya ja bargo ya rufe ta, sannan ya sake yi mata wata allurar. Shi dai jinjiri tun da ya samu hannu ya sa a bakin shi ya lif yana tsotsa, bacci ya awon gaba da shi. Ranar Abba zaune ya kwana yana tunanin ta yaya Ammani ta samu ciki ba tare da ta yi losing virginity ɗinta ba. A matsayinsa na likita, tunowa da yayi za a iya samun ciki in har an yi releasing sperm a ƙofar gidan daɗinta, sabida sperm ya fi komi gudu. Tunaninsa ya koma kan waye wanda ya masa wannan cin amanar. Dama amaninsa na da wani namiji ne da suke tarayya? Su ne tambayoyin da Abba ke wa kansa. Ko da gari ya waye, Ammani ba ta cikin wata natsuwa, don ta san yau asirinta zai tonu, saboda yau 'yan uwansa za su zo su cika gidanta a yi mata sannu da zuwa, don jiya da yawa ba su samu gaisawa ba. Ta san dole yau su same ta a gida. Kuka take ƙasa-ƙasa mai cin zuciya, saboda ta san yau ko Hajiya Umma in ta zo ta ganta da jinjiri kashinta ya bushe. Ba na son wannan kukan Ammani, saboda yawan sa damuwa a ranki yanzu zai iya jawo miki high blood pressure. So please, ina so ki samu natsuwa. Muryar Abba ta katse ta. Bata ce komai ba sai ma ci gaba da kukan da ta yi abinta. Abba kan kujera ya koma ya ɗauki wayarsa a gefen gado. Wayar Hajiya Umma ya kira. Bayan sun gaisa ya ce, "Hajiya, ga direba nan zan turo ya zo ya ɗauke ki. Lafiya dai kuke ko?" Cewar Hajiya Umma. Ɗago ido yana kallon Amani wacce ta ƙuri da idanu tana kallon shi tana jiran ta ji me zai ce.
Amani ce ta haihu jiya da daddare, cewar Abba ba tare da ya tsaya tunanin komai ba. Masha Allahu, masha Allahu, kai na ji daɗi, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Abubakar, na ji daɗi, ana ta neman haihuwa ashe ga inda rabon nan yake. Ai kwa ga nan zuwa, kai mata sannu. Cewar Hajiya cikin matsanancin farin ciki. Zara waya a kunnensa yana jin ihun kukan Amani amma bai bi ta kanta ba. Ya sake kiran direba ya bashi umarni ya je ya ɗauko Hajiya Umma. Bayan ya kashe wayar ne ya miƙe ya je inda yaron ke kusur-kusur zai kuka alamun ya farka. Zama ya sa hannu ya ɗauke shi ya buɗe masa fuska, kamannin yaron da Amani har ya ɓaci. Yaron ƙuri da ido yana kallon shi. Shi ma shagaltuwa da kallon yaron yana tuna sanda aka haifar masa Amani lokacin tana jinjira ita ma. Ba inda yaron ya baro ta. Da ka kira Hajiya Umma ka ce mata na haihu, Abba, in ta zo ta ce waye uban ɗan fa? Cewar Amani cikin kuka. To ai Amani kin fi ni sanin amsar da zaki bata, tunda ni dai ganin ki ne da ɗanki. Ban san ta ya aka haihu a ragaya ba. Kin ga ai ke ce ke da amsar bata, cewar Abba ba tare da ya dube ta ba. Tunda har ka gaza rufa min asiri Abba a matsayina na ƴarka, mu je mu yadda bebin, to wallahi Abba ni ma ba zan ji kunyan cewa ɗanka ba ne, tunda har ka iya keta min mutunci na a daren jiya. Gwanda dukan mu mutuncin mu ya zube a idon duniya. Ina da na sanin zamowa ƴarka Abba, cewar Amani cikin matsanancin kuka. Abba bai kula ta ba don so yake Hajiya Umma ta zo ya samu ya fice a gidan, don in ya sake ya bar Amani da bebin komai zai iya faruwa, kuma shi ma a nashi ɓangaren ba abin da zuciyarsa bata raya masa akan hukuncin da zai wa Amanin ba. Shi yasa yake son kaucewa haka ta hanyar nesanta kanshi da ita. Suna nan zaune ya jiyo muryar Hajiya tana sallama, miƙewa ya yi rungume da bebin ya fice don ya mata iso don bata san gidan ba don sabo ne. "Hajiya Umma, ki biyo step ne ki hauro sama," cewar Abba lokacin da ya leƙa ta falo. Aiko da saurinta ta biyo kamar yadda ya ce mata. Tana zuwa ta sa hannu ta karɓi yaron tana rangwaɗa masa guda tana faɗin, "Allah mun gode maka, kai ka fidda mu kunya, Allah mun gode maka, yau ga Abubakar da ɗa, Allah abin godiya," ta faɗi tana runguma daɗin tare da jinjirin. Iso ya mata inda Amani take wacce ke ƙudundune cikin bargo tana tsoron haɗuwa da Hajiya Umma. "Bari in fita Hajiya in siyo kayan bebi, zan turo a kawo muku. Inda abin da ake buƙata sai a yi min waya," cewar Abba a tausashe. "To Abubakar, a dawo lafiya. Allah ya tsare ya ba da sa'a," cewar Hajiya Umma. Ko ta kan Amani bai bi bai fice a gidan bayan ya je ɗakin sa yayi wanka. Manyan ledoji ya ciko da kayan bebi na gani na faɗi, sannan ya kira direban shi ya zo ya kwashi kayan ya kai gida. Bayan ya ba direba kayan, direct gidan gonar shi ya wuce don ya samu natsuwa a zuciyarsa.
Don komai da yake dauriya kawai yake, amma tashin hankalin da yake ciki akwai buƙatar ya killace kansa ya kuka ko zai samu sauƙi a zuciyarsa. Hajiya Umma bayan fitar Abba saka Amana ta yi a gaba kan sai ta miƙe zaune sun gaisa. Amana a tsorace ta miƙe zaune cikin kuka, "Wallahi Hajiya ɗan Abba ne, ba laifina ba ne," ta faɗi tana kare kanta don a saninta da Hajiya Umma mace ce mai zafi. Murmushi Hajiya Umma ta yi, ta rungume ta a jiki ta ce, "Amana, in ɗanki bai zamo ɗan Abubakar ba, ɗan wa kike so ya zama? Ni fa daɗina da ke sakarci, har yanzu ya ƙi barinki. Amshi yaro, bari na je na samo miki abin da zaki ci sai mu zo a yi wanka," ta faɗi tana miƙa mata ɗan wanda a bisa dole Amana ta riƙe ɗan tana gudun kar ta ja kanta duka a gurin Hajiya Umma. Kicin ta wuce don bata wahala gun gano shi ba, abinci ta ɗaura tunda akwai komi a gidan, tuwon semovita miyan kuka ta dafa wanda miyar ta ji naman rago sosai sai ƙamshi take. A blender ta sa barkono da daddawa da kayan ƙamshi ta niƙa yajin daddawa ta juye a ƙaramin mazubi. Sannan ta zuba soyayyen man shanu da tun wancan satin Dadi ya bata kuɗi daman ta siyo musu duk nau'ikan girki da za su buƙata. Bayan fitar Hajiya Umma, Amana idonta ya sauka kan yaron sosai gabanta ya faɗi ganin kamannin da take da yaron, wanda shi ma ita yake kallo yana ɗan zaro harshe waje yana tanɗewa. Kuka ta fashe da shi sakamakon jin son yaron da ta yi a zuciyarta, rungume shi ta yi a jikinta cikin kuka, shi ma yaron kuka ya cafke da shi. Daidai lokacin Hajiya Umma za ta shigo ɗakin. "A'a, lafiya kuma mai gidan na ke kuka? Ko bai samu nono ba ne?" cewar Hajiya Umma tana nufan kan kujera ta ajiye tiran abinci sannan ta nufi inda suke. Da sauri ta sa hannu ta karɓe shi a hannun Amana tana faɗin, "Ji sakarci, ta ya za ki matse shi haka? Ba ki ganin shi jinjiri ne? In kika yi masa rauni fa?" cewar Hajiya Umma. Ita dai Amana bata ce komai ba, kukanta kawai take. Rarrashin shi Hajiya Umma ta yi sannan ta miƙa Amana shi ta wuce toilet ta haɗa mata ruwan wanka. Da ta fito ta samu yaron ya yi bacci rungume a jikin Amana, ta amshe shi ta kwantar da shi sannan ta ja Amana toilet ta yi mata wanka, wanda Amana sai da ta raina kanta a gun wankan don ta gasu sosai. Sun fito kenan sallaman ɗan aiken Dadi ya isko su.
Hajiya Umma ce ta je ta karɓo kayan ta dawo da su ta koma ta ɗauko sauran har da setin kayan wankan bebi. Kimtsawa Amana ta yi sannan Hajiya ta sa ta ta cin abinci, bayan ta gama ci ne ta haɗa mata ti mai kauri ta bata ta sha ta ƙoshi. Wanka Hajiya ta yi wa bebin sannan ta kimtsa shi cikin kayan sanyi masu kyau, aiko sosai kamanninsa da Amana suka sake fitowa. Tunda an masa wanka, Amana ba shi nono koya in ya ja zai samu ruwa a ciki. Sototo ta yi tana kallon ta don bata fahimci abin da take cewa ba, sai da Hajiya ta miƙo mata ɗan ne ta ankara ta yi saurin karɓarsa tana kallon sa. "Ji sakarci, nono fa na ce ki bashi, kin wani saka shi gaba kina kallon shi," cewar Hajiya Umma tana yaye ma Amana riga. Bata hana ta ba, tana ji tana gani aka fito mata da manyan breast ɗinta waje aka ba wa yaro ya kama ya fara tsotsa tana rintse idanu saboda zafi. "Why Amani, why?" cewar Abba a bayyane, hawaye na biyo idanunsa. "Yin shiru na na nufin na karɓi ɗan da ba nawa ba kenan? Waye uban wannan ɗan, me alaƙarsa da Amani? Dole sai na gano shi ko waye," cewar Abba hawayen takaici na biyo idanunsa. Haka ya kwana a gidan gonarsa yana kuka, wayoyinsa duka ya sa su a silent don bai son ya yi magana da kowa. Wasa-wasa har ana gobe suna ba Abba ba labarinsa, wanda sosai hankalin Hajiya Umma ya tashi don ta lura tunda aka yi haihuwa Abba baya cikin walwalarsa. Samun Amana ta yi a ɗaki don ta san me ke faruwa a tsakaninsu. Bayan ta shiga kulle ƙofar ta yi ta ƙarasa kan kujerar da Amana ke zaune ta buga tagumi. Hannu biyu tana tunanin makomar rayuwarta da ɗan da ta haifa da dalilin da ya sa danginsu kowa ke murna da haihuwar da ta yi ba tare da aure ba. "Amani, damuwar da ke damunki nake so ki sanar da ni, don na san ba za ta rasa nasaba da dalilin da ya hana Abubakar dawowa gidan nan ba," cewar Hajiya tana cire mata tagumin da ta yi. Wasu hawaye masu zafi ke biyowa idanun Amani, ta faɗa jikin Hajiya Umma ta fashe da kuka. Bata hana ta yin kukan ba domin ya dace ta yi koda za ta samu sauƙi a cikin ranta. Ta jima tana kuka kafin ta rarrashi kanta. Ta yi shiru ta ɗago ta dubi Hajiya ta ce a raunin, "Hajiya, iya sani na in mace ta haihu ba tare da aure ba iyaye da danginta ɓoye haka suke sabida abin kunya ne. Amma ni Hajiya ku da kanku kuke faɗa wanda bai sani ba na haihu. Ko dan ni mahaifiyata ta mutu ne yasa kuke min haka?" Ta faɗi cikin kuka. "Wai nufin ki duk tsawon shekarun da aka kwashe Abubakar bai taɓa sanar da ke matsayinsa a gunki ba amma ni?" Cewar Hajiya tana kallon ta. "Hajiya, dama Abba na da wani matsayi ne a gurina da ya wuce na mahaifi wanda ya kawo ni duniya?" Cewar Amana cikin rashin fahimta. "Abubakar ba mahaifinki ba ne Amani, shi ɗin mijinki ne tun kina shekaru 12 a duniya ya aure ki.
Cewar Hajiya tana kallon ta. A razana Amana ta miƙe tsaye, bakinta da jikinta na karka, ta ce, "Abban nawa ne mijina kuma Hajiya? Me haka ke nufi? Dan Allah kar ku haukata ni. Ki yi min bayani ta yadda zan gane, zuciyata za ta fashe," Hajiya ta faɗi cikin kuka.